Littafin Ta Yaudare Ni, wanda Usman Gidado ya rubuta. Kashi na farko. Zayyid da Maryam sun kasance abokan juna a shafin Facebook. Sun yarda da juna fiye da yadda kuke tsammani. Maryam 'yar Kano ce, amma tana zaune a Yola. Zayyid da Maryam sun shafe shekaru suna tare. Ganin haka sai Maryam ta karɓi lambar Zayyid, Zayyid shi ma ya karɓi lambar Maryam. Maryam da Zayyid zumuncin sai ƙara ƙarfi yake yi kamar yadda suke so ta shafin Facebook da kuma kiran waya. Maryam da Zayyid suna tare babu dare babu rana. Daidai da na wuni ɗaya ba su so a ce sun kasa ganin juna a kan layi ko kuma jin muryar juna ta wayar salula. Idan Maryam ba ta ga Zayyid a kan layi ba ko kuma ci Zayyid ne bai ganta ba, to ba za su ji daɗi ba a wannan ranar. A duk lokacin da haka ya faru, to dukkansu za su shiga damuwa kuma dole sai sun nemi dalilin faruwar haka. Ana nan ana nan, komi yana tafiya yadda suke so. Wata rana Maryam ta kira Zayyid a waya tana yin kuka, ta kasa yi magana. Zayyid ya yi iya ƙoƙarinsa akan Maryam ta yi shiru ta yi masa bayani, amma ina, abun ya gagara. Maryam ta kashe waya ba tare da ta gaya wa Zayyid abin da yake faruwa ba. Hankalin Zayyid dai ya ƙara tashi. Zayyid ne yake damunsa a wannan lokacin. Zayyid babu ci, babu cin abinci, babu shan ruwa. Zayyid yadda ya ga dare haka ya ga rana. Zayyid ko bacci ya gagare shi a wannan ranar. Wayewar gari Zayyid ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Maryam, amma lambar a kashe, bata shiga ba. Hata shafin Facebook Zayyid ya hau bai ga Maryam ba. Zayyid ya kasa gane abin da yake faruwa. Haka dai Zayyid ya ci gaba da haƙuri har ya kai kimanin kwanaki babu Maryam, babu labarinta. Ana nan ana nan, wata rana Zayyid ya hau Facebook, kwatsam sai ga sallamar Maryam: "Assalamu alaikum, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya." Nan take Zayyid ya amsa: "Wa alaika salam, ina nan lafiya, amma sai dai ba ƙalau ba." Maryam: "Ayya, yi haƙuri, amma me yake faruwa?" Zayyid: "Zazzaɓi ne kawai na rashin gani a ɗan kwanaki da ban yi ba, amma yau dai na samu sauƙi tunda dai ga ni ga ke muna tare." Maryam: "Yi haƙuri, wallahi ni ma ba da son raina hakan ya faru ba, amma yanzu dai babu wata matsala, komai ya daidaita." To daga nan hankalin Zayyid ya kwanta, suka ci gaba da hira kamar yadda suka saba. Da yake.
Sun daɗe ba su haɗu ba, to a wannan ranar sun kai kusan sa'o'i 2 suna yin chatting a Facebook. Ganin cewa komai ya daidaita, sai suka sallami juna don kowa ya je ya yi bacci. Zayyid ya ce, "Maryam, sai da safe zan kira ki." Maryam ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Washe gari Zayyid ya kira Maryam kamar yadda ya alkawarta mata. Maryam ta amsa kiran Zayyid. Suna yin magana cikin jin daɗi da annashuwa. Sai Zayyid ya tambayi Maryam abin da ya faru a wannan ranar da ta kira shi ta kasa yin magana. Maryam ta ce, To, mai karatu, ku biyo ni a kashi na gaba domin jin abin da Maryam ta gaya wa Zayyid.